Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji Prime Minister Hungary Viktor Orban ya aiki wa shugabannin ƙasashen Turai saƙon cewa idan Donald Trump ya lashe zaɓen Amurka, za a ga sauyi a yaƙin Ukraine. An kashe mutum guda a yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka yi a birnin Nairobi na Kenya. A jihar Kano, Majalisar Dokoki ta amince da dokar kafa masarautu uku masu daraja ta biyu.
Wannan doka ta ƙunshi masarautu guda uku. Akwai masarautar Gaya wadda ta haɗa Gaya, Albasu da Ajingi. Akwai masarautar Karaye wadda ta haɗa Karaye da Rogo. Akwai masarautar Rano da ta haɗa Rano, Kibiya, Bunkure.
A jamhuriyar Nijar kuma, masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama ne suka gudanar da taron neman hanyar kawo ƙarshen musgunawa mutane a gidan yarin ƙasar.
Kowa sani da gidan kason Nijar akwai matsaloli. Da matsalolin mutane wanda wuri sai ga wurin da aka ce wurin mutum 100 guda, sai ga wurin kuma hawar mutum 500 ne. Sai aka gidan kaso barka amince ka.
Za kuma a ji yadda wasu jam'iyyun adawa suka nuna rashin gamsuwarsu game da ɗage tagwayen zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a Kamaru, amma sai bayan Aisha Sharifafa ta gabatar da labaran duniya.
An samu dogayen layuka a wuraren da ake ɗaukar aikin soja a Ukraine a yayin da a ranar da aka ware don ɗaukar bayanan maza 'yan tsakanin shekaru 18 zuwa 60 ke gab da cika.
A man at one tells us he thinks it's cool to volunteer and use weapons worth millions of pounds.
Wakilin BBC ya ce wani mutum ya shaida musu cewa yana ganin abu ne mai kyau ya bayar da gudunmuwarsa da kuma amfani da makamai na miliyoyin fama-famai.
Another says he's worried about being disabled son.
Yayin da ɗaya daga cikin mutanen da suka je wajen kuma ya ce shi a cikin damuwa yake saboda idan aka bashi aiki zai tafi ya bar ɗansa wanda yake da naƙasa. Duk wanda bai zo ya bayar da bayaninsa ba, za a ci tararsa ko kuma a gurfanar da shi a gaban kotu. Ma'aikatar harkokin tsaron Ukraine ta ce kawo yanzu maza fiye da miliyan 4 sun zo sun bayar da bayanansu. Ukraine dai na fuskantar ƙarancin ma'aikata a yayin da Rasha ke ci gaba da lugudan wuta. Kasar na ƙoƙarin ƙara yawan ma'aikatanta domin cike gurbin waɗanda suka rasu ko kuma suka nakasa sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar. Prime Minister Hungary Viktor Orban ya rubuta wa shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai sako cewa a shirye Donald Trump yake ya yi aiki a matsayin mai shiga tsakani don kawo zaman lafiya a yaƙin da ake a Ukraine idan har ya samu nasara a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. Mr. Orban ya fuskanci suka a cikin ƙungiyar saboda a ziyarar da ya kai Rasha a baya-bayan nan, a wani ɓangare na ziyarar diplomasiyar da ya kai inda kuma aka gan shi ya ziyarci Ukraine da China da kuma Mr. Trump a Amurka. Jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai wanda suka hakikance cewa Mr. Orban, wanda yake da alaka ta kud da shugaba Putin, bai wakilci ƙungiyar yadda ya dace ba. Mai magana da hukumar tarayyar Turai Stephen Dikiya Maska ya bayyana cewa
We want to mark our disapproval with the Prime Minister Orban's uncoordinated trip.
ya ce muna son mu nuna rashin amincewa akan abin da Prime Minister Orban ya yi na ziyartar ƙasashe uku akan batun yaƙin Ukraine. Hakan wani mataki ne na zubarwa da ƙungiyar mu kima kuma abu ne da ba mu amince da shi ba. Sanatan jam'iyyar Republican da Donald Trump ya zaba a matsayin wanda zai masa mataimaki a takarar shugabancin Amurka da yake nema JD, wato JD Vance, ya ce tsohon shugaban Amurka ya zaɓe shi ne domin ya taimaka mishi su samu nasara a zaɓen watan Nuwamban da za a yi. Da yake jawabi kafar yada labarai ta Fox News, Sanata Vance bai ɓoye abin da ya yi a baya-baya ba na sukan Mr. Trump, to amma ya ce yanzu ya sauya ra'ayi. Da yake sukar Joe Biden, ya nana da cewa shugaban na yunkurin tura Mr. Trump zuwa gidan yari. Kazalika Mr. Vance ya kuma bayyana matsayarsa akan cewa China babbar barazana ce ga Amurka. Ta labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kashe mutum guda a yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a kusa da Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Rahotanni sun ce 'yan sanda ne suka harbi mutumin bayan sun yi taho gama da masu zanga-zangar.
Nairobi city center has been shut down. The streets are empty and shops are closed as protesters.
Wakilin BBC ce an rufe wata babbar cibiya a Nairobi. Hanyoyi sun kasance ba kowa, sannan shaguna ma duk a rufe a yayin da masu zanga-zangar ke kwafsawa da 'yan sanda. Masu zanga-zangar na buƙatar gwamnati ta ɗauki alhakin kisan gwamman mutanen da aka yi a yayin boron da aka yi a baya-bayan nan kan nuna ƙin amincewa da haraji. Suna kiran da gurfanar da jami'an 'yan sandan da suka aikata wannan aika-aika da kuma kiran shugaba William Ruto ya yi murabus.
Jami'ai a gabashin Afghanistan sun ce akalla mutum 40 sun rasa ransu sakamakon mamakon ruwan saman da aka yi wanda ya haddasa ambaliyar ruwa. Akwai wasu kusan 350 kuma da suka samu rauni. Mamakon ruwan sama gami da tsawar da aka yi a lardin Nangarhar a daren jiya Litinin kuma ya lalata gidaje 400 a cewar jami'an hukumar agajin gaggawa a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ki Aisha Sharif Baffa. To yanzu sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, Prime Minister Hungary Victor Orban ya aike wa shugabannin ƙasashen Turai wasiƙa yana mai sanar da su cewa ɗan takarar shugabancin Amurka Donald Trump zai kasance cikin shirin shiga tsakani a yaƙin da ake yi da Ukraine idan ya ci zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba. Mr. Orban ya sha caccaka a tarayyar Turai saboda ziyarar da ya kai kwanan na Rasha. Wani rangadin diplomasiya da ya kai shi har Ukraine da China da kuma wajen Mr. Trump a Amurka. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Jami'an ƙungiyar ta EU sun jaddada cewa Mr. Orban, wanda ke da alaka ta kud da kud da shugaba Putin, ya gaza wakiltar ƙungiyar yadda ya kamata. Kuma a wani mataki mai muhimmanci, fiye da wakilai 60 na majalisar tarayyar sun yi kira da a janye wa ƙasar Hungary 'yancin kada kuri'a saboda balaguran da Mr. Orban ya yi zuwa Rasha. A halin da ake ciki kuma, hukumar ƙungiyar ta ce za ta kaurace wa duk tarurruka na yau da kullum da Hungary za ta shirya a yayin da ƙasar ke riƙe da shugabancin karba-karba na ƙungiyar. Kakakin hukumar tarayya ta Turai Stefan de Keersmaecker ya bayyana matakin a matsayin wani abu mai muhimmanci.
We want to mark our disapproval with the Prime Minister Orban's uncoordinated trip to third countries.
Ya ce muna so mu nuna rashin jin daɗinmu kan ziyarar da Firayim Minista Orban ya yi ba tare da tuntuɓa ba zuwa ƙasashe uku, musamman kan yaƙin Ukraine wanda ya janyo rarrabuwar kawuna tsakanin mambobin tarayyar ta Turai, kuma domin nuna rashin amincewa ne aka ɗauki wannan matakin.
Symbolic gesture has been taken.
A wata hira da yi da gidan talabijin na ƙasar Sifaniya, babban jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar ta EU Josep Borrell ya yi kakkausar suka kan shugaban na Hungary.
Por lo tanto, si Hungría, como país soberano, independiente, dueño de su política.
Ya ce idan har ƙasar Hungary a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta, mai kula da manufofinta na harkokin ƙasashen waje, tana son ta ziyarci wanda ta ga dama, to wannan na cikin 'yancin da take da shi, matuƙar dai bai saba wa matsayin da ƙungiyar tarayyar Turai ta ɗauka ba, kuma baya saba wa matsayin da aka ɗauka na bai ɗaya. Idan kuma ya yi hakan ne a matsayin shugaban majalisar, to a gani na hakan bai dace ba, domin shugabancin majalisa na karɓa-karɓa ba shi da masaniya a harkokin waje.
Competencias en política exterior.
A wasiƙar da ya aiki wa majalisar, Mr. Orban ya ba da shawarar sake buɗe hanyoyin tattaunawar diflomasiya kai tsaye da Rasha yayin da ake ci gaba da tuntuɓar juna da Kiev. Orban da ya daɗe yana sukar irin gudunmuwar soji da ƙasashen Turai ke baiwa Ukraine, saɓanin matsayar yawancin ƙasashen na tarayyar Turai da ke goyon bayan yaƙin da Kiev ke yi da Rasha.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoton. To idan muka je jihar Kano, Najeriya, Majalisar Dokokin jihar ce ta amince da dokar kafa masarautu uku masu daraja ta biyu. Sabuwar dokar ta tanadi masarautun Gaya da Ƙaraye da Rano a matsayin ƙananan masarautu masu daraja ta biyu, kuma dukkaninsu za su kasance ne a ƙarƙashin masarautar, wato masarautar Kano mai daraja ta ɗaya. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan wata babbar kotu a jihar ta haramta wa sarkin Kano na 15 da sauran sarakuna huɗu da gwamnatin ta sauke ayyana kansu a matsayin sarakuna. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Mataimakin shugaban majalisar Muhammad Bello Butu-Butu ne ya gabatar da batun, inda kuma shugaban masu rinjaye Honorable Lawal Hussaini Dala ya yi ƙarin bayani kan dokar, inda ya shaida min cewa dama tuntuni sun yi wa dokar karatu na ɗaya, amma saboda magana tana gaban kotu suka tsahirta sai jiya da yau suka kammala aiki kan sabuwar dokar.
Jiya cikin ikon Allah da kotu ta bamu iko ta haramta wa'annan kiran kansu a matsayin sarakuna, kaga babu wani kaidi kenan yanzu ga mu majalisar dokoki muna da ikon ci gaba da maganganu akan abin da ya shafi sarauta. Don haka muka da muka wannan doka karatu na biyu, aka yi mata karatu na biyu, kuma aka koma zama na yin doka, aka yi doka. Wannan doka ta ƙunshi masarautu guda uku. Akwai masarautar Gaya wadda ta haɗa Gaya, Albasu da Ajingi. Akwai masarautar Karaye wadda ta haɗa Karaye da Rogo. Akwai masarautar Rano da ta haɗa Rano, Kibiya, Bunkure. Wayannan masarautu ne masu daraja ta biyu. Za su ringa karɓar umarninsu ne da maganganunsu cancakat ga sarki mai daraja ta ɗaya, babban sarki mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi.
Honorable Lawal ya kara da cewa Sun samar da sabbin ƙananan masarautun ne don ragewa al'ummomin yankin da aka rushe wa masarautun raɗaɗi, kasancewar sun saba da al'amuran sarauta.
Halin da ake ciki, akwai gurare da wayannan masarautu ya shafa suna da buƙatar wataƙila ganin wani abu mai kama da sarauta ko sarauta, a rage musu damuwar cewar an raba su da abin da suka ɗan saba da shi wajen shekaru 4 ko 5. Don haka aka wayannan masarautu masu daraja ta biyu, gwamna yana da iko ya zaɓo wani mutum wanda ya jibanci irin wayannan gidaje ko ahalinsu, ya naɗa kowa ma daga ciki ya ce kai ne sarki. Za a yi doka nan gaba wadda za ta ce suwaye masu gado, kuma daga gidan wa, daga gidan wa, daga gidan wa.
Na tambaye shi ko ina matsayin sauran ƙananan hukumomin da ba a ambato ba a cikin sabbin masarautun, sai ya ce.
Ƙananan hukumomi duka wanda ba ambata a nan mulkin sarkin Kano ne, har wayanda aka ambata duka, amma su wayannan ƙasar sarakuna masu daraja ta biyu suna da mulki su ma, hakiman da suke faru a ƙarƙashin su ba za su tafi kai tsaye su hurɗa da mai martaba sarkin Kano ba, sai sun bi ta hannun wayannan sarakuna nasu.
Bayanai na cewa yau ne majalisar dokokin jihar Kano za ta miƙa wa gwamna dokar don ya sanya mata hannu ta zama cikakkiyar doka. Kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu wani bayani takamaimai yaushe ne Gwamna Abba Kabir Yusuf zai sanya wa dokar hannu. Idan za ku iya tunawa dai, a ranar 23 ga watan Mayun shekarar nan ne bayan majalisar ta rushe dukkan masarautun jihar biyar da aka kirkira a shekara ta 2019, kuma jim kaɗan bayan rattaba hannu akan dokar, gwamna ya sanar da naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano na 16 bayan da ya sauke Aminu Ado Bayero daga kan karagar. Kuma tun daga wancan lokacin ne aka shiga jani'in jaka da shari'o'i a kotuna daban-daban kan wannan al'amari. Kuma yanzu haka sarkin na 16 Aminu Ado Bayero yana gidan sarki na Nasarawa, yayin da shi kuma Muhammadu Sanusi na biyu ke zaune a gidan sarki na Ƙofar Kudu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a nan kuma batun ƙarin albashi ne, inda gwamnatin Najeriya ta ce tana goyon bayan ƙarin albashin ma'aikata, sai dai ba za ta iya biyan abin da ƙungiyoyin ƙwadago suke buƙata ba. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ne bayyana haka a ƙarshen taron majalisar zartarwar ƙasar. Wannan na zuwa ne lokacin da ake sa ran za a koma teburin tattaunawa kan mafi ƙarancin albashi tsakanin shugabannin 'yan ƙwadago da shugaban Najeriya. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Buhari Muhammad Fage.
Da alamun har yanzu zaune bata ƙare ba kan batun mafi ƙarancin albashi da ake ta zuwa ana dawowa tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma ƙungiyoyin ƙwadago. A yanzu dai gwamnatin Najeriya ta fito ƙarara ta bayyana matsayarta cewa ba za ta iya biyan abin da ƙungiyoyin ƙwadago suka nema ba a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar, saboda ba ita kaɗai ke da haƙƙin biyan albashi ba. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya ce akwai gwamnatocin jihohi da kuma kamfanoni masu zaman kansu waɗanda dole a yi musu kallo na tsanaki.
The federal government is not in opposition to wage increase. President and the Federal Executive Council.
Gwamnatin tarayya ba za ta iya ƙarin wannan albashi ba. Shugaban ƙasa da gwamnati ba za su iya ƙarin albashi ba. Batun shine samar da albashin da za mu iya karewa, wanda hakan ke nufin ƙarin albashin da ba zai iya haifar da ƙasar hauhawar farashi ba. Ƙarin albashin da sauran gwamnatoci da masana'antu za su iya biya, ba kawai gwamnatin tarayya ba. Abin da za mu iya ci gaba da biya ba tare da samun tangarɗa ba. Dole gwamnatin tarayya ta amince da abin da za ta iya biya tare da sauran gwamnoni da masana'antu.
And the organized private sector will also be able to go along.
Ya ce ko da wasa gwamnati bata taɓa adawa da ƙarin mafi ƙarancin albashi ba. Kuma hakan ya sa shugaban Najeriya ya tattauna da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago a makon jiya domin samun mafita.
Yes, there will be wage increase because there's already proposal.
Eh, tabbas za a samu ƙarin albashi saboda a yanzu haka akwai batun a gaban shugaban ƙasa, kuma akwai rahoto a gabansa kan hakan. Shugaban ƙasa yana ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan al'amarin. Shi ya sa ya zauna da su a makon jiya, kuma zai sake zama da su a wannan mako kamar yadda suka nema. Zai sake zama da su a ranar Alhamis mai zuwa domin bayyana matsaya ta ƙarshe ga 'yan Najeriya ta hanyar aika hakan ga majalisun dokokin ƙasa.
Also sending this to the National Assembly.
Abin jira a gani dai yanzu shine ƙarshen taron da za a yi a ranar Alhamis tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugabannin ƙwadago da suka nemi 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi domin tashi daga naira 30,000 da ake bayarwa a yanzu. Ita kuma gwamnati ta nemi ta biya 62,000, wani abu da 'yan ƙwadagon suka yi ƙemu digis a kai. Ƙungiyoyin ƙwadago dai sun ce a shirye suke su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, matuƙar ba su samu daidaito tsakanin su da shugaban Najeriya ba a ranar Alhamis. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Akwai wasu ƙarin labaran a shafinmu na bbchausa.com, inda kuke iya zama ku iya sauraron mu kai tsaye. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da Nijar kenan. Ƙarfe 2 da minti 14 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin Rana kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu yada zango a Jamhuriyar Nijar, inda wata ƙungiyar rajin kare haƙƙin bil'adama ta shirya wani zaman taro domin tattauna halin da ake ciki ko mazauna gidajen yari ke ciki kan batun da ya shafi musgunawa. Ƙungiyar ta Alternative ta shirya taron ne na haɗin gwiwa da ƙungiyoyin fararen hula, 'yan jaridu da jami'an tsaro domin lalubo hanyar kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli a gidajen yarin ƙasar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙungiyoyin irin su Alternative Espace Citoyen na nuna damuwa matuƙa kan haƙoƙin fursunoni a Nijar, inda suke fafutukar ganin an kawo gyara domin inganta rayuwar fursunonin a cikin gidajen yarin. Muhimmai daga cikin matsalolin da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam suke kokawa da su sun haɗa ne da cunkoso, lamarin da ke kawo cikas ga yanayin tsaftar muhalli da ta jiki da ma ta abinci. Bugu da ƙari kuma ba a mutunta haƙƙoƙin fursunoni na zamantakewa da shari'a, kamar yadda Ibrahim Tikere, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta RGDH, ya koka da matsalar kamar haka.
Kowa sani da gidan kason Niger akwai matsaloli. Akwai matsalolin mutane wanda wuri sai ga wurin da aka ce wani wurin mutum 100 sai ga wurin kuma hawar mutum 500 wa a taƙaice ɗauka wai. Kuma akwai matsalolin wanda cikin harkar shari'a 'yan kaso na kura suna cewa sai ga lokaci ke ɗauka da yawa ka sai a kaka gidan kaso a barka a mance ka. Wannan kun san mu masu kula da haƙƙin adam wannan ba mu yarda da shi ba. Mu dai a aikin namu masu kula da haƙƙin adam mun ce da gwamnati da duk masu farar hula an ce a zauna dai a tantamna dan duk dokokin da mu ɗauka muka ratifiye ƙasar mu ta Nijar a tsaya kawai a sa su dan gidan kaso ya zama wuri ne wanda kula da ɗan haƙƙin adam ana yin shi da safe da dare kowane lokaci.
Wannan zama dai na ƙungiyar ta Alternative Espace Citoyen na da nufin inganta haƙƙin ɗan adam a Nijar ta hanyar inganta yanayin rayuwa a gidajen yari, inganta hanyoyin samar da ingantacciyar lafiya ga fursunoni da samar da ayyukan more rayuwa da kuma ƙarfafawa ƙungiyoyin farar hula a matsayinsu na masu kare haƙƙin bil'adama. Muhammad Almansur na ƙungiyar Timidria bayani yayi kan sauran haƙoƙi na 'yan gidan yarin tare da yin tsokaci kan wannan doka da gwamnatin mulkin sojan ta samar da ke hana ziyarar 'yan farar hula a gidajen yari.
Mutum wanda an karke kasu ya kamata ya zama inda yake wuri ne wanda an kiyaye mutuncin shi, yana samu mutane su suna zuwa ganin shi, shi ma in an yi mishi rasuwa misali gida ya zama shi ma da hake je ya dawo. Kenan kowa ya gane dan adam mutum ne wanda ko ina da ƙasashe, in yana kaso ne, in yana waje ne, yana da hakkoki wanda ya kamata kowa ya kiyaye su. Hana ziyara gidan yari a no gani bai kamata ba yi jima. In dai akwai wani dili da ya kawo shi, ita hukuma ita ce adda hanyoyi ta kiyaye abubuwa da yawa saboda mu 'yan horon hula mu yi aikin mu gidan yari. Fuska hakki ne.
Sai dai ko baya ga cunkoson jama'a a gidajen yarin, wata matsala da ke buƙatar dubawa ita ce yadda ake haɗa masu aikata manya-manyan laifuffuka irin 'yan ƙungiyoyi masu da'awar jihadi da sauransu da waɗanda aka samu da ƙananan laifuffuka. Wani rahoto daga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar a wani lokaci baya ya ce a wasu gidajen yarin ƙasar fursunoni 'yan ƙungiyoyi masu da'awar jihadi na taka rawar malaman addini, inda rahoton ya ce akwai babban haɗari na tsatsauran ra'ayin jihadi a gidajen yarin.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To anan kuma wasu jam'iyyun adawa ne suka nuna rashin gamsuwarsu game da ɗage tagwayen zaɓuɓɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomin da shugaban ƙasar Kamaru ya yi. A cewar su yin haka wani yunkuri ne na janyo wa wasu 'yan siyasa kamar kakakin jam'iyyar MRC Maurice Kamto rashin shiga jerin 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasa na baɗi. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Babu shakka da ce ba ɗage lokacin tagwayen zaɓuɓɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi ba zuwa shekara ta 2026, zai iya yiwuwa jam'iyyar MRC ta Maurice Kamto ta shiga layi a wannan karo a dama da ita, saboda a baya ta ƙaurace wa zaɓuɓɓukan na shekara ta 2020 bisa ga dalilan da ta bayyana na rashin kyawun dokokin zaɓe.
Dokokin mun ɗauka mun kira cikin ƙasa mu ta Nijar a tsaya kawai a sa su don gidan kaso ya zama wuri ne wanda a kula da ɗan haƙƙin ɗan adam ana yin shi da safe da dare kowane lokaci.
Wannan zama dai na ƙungiyar ta Alternative Espace Citoyen na da nufin inganta haƙƙin ɗan adam a Nijar ta hanyar inganta yanayin rayuwa a gidajen yari, inganta hanyoyin samar da ingantacciyar lafiya ga fursunoni da samar da ayyukan more rayuwa da kuma ƙarfafawa ƙungiyoyin farar hula a matsayinsu na masu kare haƙƙin bil'adama. Mohamed Almansur na ƙungiyar Timidria bayani yayi kan sauran haƙoƙi na 'yan gidan yarin tare da yin tsokaci kan wannan doka da gwamnatin mulkin sojan ta samar da ke hana ziyarar 'yan farar hula a gidajen yari.
Mutum wanda an karke kasu ya kamata ya zama inda yake wuri ne wanda an kiyaye mutuncin shi, yana samu mutane su suna zuwa ganin shi, shi ma in an yi mishi rasuwa misali gida ya zamanto shi ma da hake je ya dawo. Kenan kowa ya gane dan adam mutum ne wanda ko ina da ƙasashe, in yana kaso ne, in yana waje ne, yana da hakkoki wanda ya kamata kowa ya kiyaye su. Hana ziyara gidan yari a no gani bai kamata ba yi jima. In dai akwai wani dili da ya kawo shi, ita hukuma ita ce da hanyoyi kiyaye abubuwa da yawa saboda mu 'yan horon hula mu yi aikin mu gidan yari. Suka hakki ne.
Sai dai ko baya ga cunkoson jama'a a gidajen yarin, wata matsala da ke buƙatar dubawa ita ce yadda ake haɗa masu aikata manya-manyan laifuffuka irin 'yan ƙungiyoyi masu da'awar jihadi da sauransu da waɗanda aka samu da ƙananan laifuffuka. Wani rahoto daga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar a wani lokaci baya ya ce a wasu gidajen yarin ƙasar fursunoni 'yan ƙungiyoyi masu da'awar jihadi na taka rawar malaman addini, inda rahoton ya ce akwai babban haɗari na tsatsauran ra'ayin jihadi a gidajen yarin.
A gaida Cima Ila Yusufu da wannan rahoton. To anan kuma wasu jam'iyyun adawa ne suka nuna rashin gamsuwarsu game da ɗage tagwayen zaɓuɓɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomin da shugaban ƙasar Kamaru ya yi. A cewar su yin haka wani yunkuri ne na janyo wa wasu 'yan siyasa kamar kakakin jam'iyyar MRC Maurice Kamto rashin shiga jerin 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasa na baɗi. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Babu shakka da ce ba ɗage lokacin tagwayen zaɓuɓɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi ba zuwa shekara ta 2026, zai iya yiwuwa jam'iyyar MRC ta Maurice Kamto ta shiga layi a wannan karo a dama da ita, saboda a baya ta ƙaurace wa zaɓuɓɓukan na shekara ta 2020 bisa ga dalilan da ta bayyana na rashin kyawun dokokin zaɓe da kuma rashin tsaro a ƙasa. Ƙaurace ma waɗannan zaɓuɓɓukan da MRC ta yi ya kai ga a yanzu dokar kundin zaɓe mai lamba 121 ne za ta yi aiki a kan kakakinta Maurice Kamto, wanda zai nemi haɗa hancin sa hannu 300 da wasu mutane masu wani matsayi da daraja za su yi mishi domin ya samu daman tsayawa takara a matsayin mai zaman kanshi. Adamu Yumu Kufi, ɗan majalisar dokokin jam'iyyar UDC ɓangaren 'yan hamayya, cewa yake yi.
Aucun chef de premier degré ne va accepter donner sa signature pour qu'on aille challenger le
Ya ce babu wani basarake mai daraja ta ɗaya da zai yarda ya sa wa Kamto hannu a takarda domin ya ƙalubalanci shugaban ƙasa. Har ila yau kuma ga kansalolin ƙananan hukumomi da na larduna, 'yan majalisar dokoki da na dattawa, baya tuna cewa akwai wanda zai amince ya dafa wa Kamto baya. Ana ganin cewa ɗage zaɓen baɗin da aka yi wata dama ce ta haifar wa Maurice Kamto cikas wurin tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2025. Sai dai kuma shi Angel Berry Sombabengono, ɗan majalisar dokokin jam'iyyar RDPC mai mulki, gani ya yi cewa
Un parti politique comme PCRN, vous savez que ce parti a un contentieux en justice sur la question
Ya ce jam'iyya kamar PCRN kowa ya san cewa akwai tankiya a cikin wannan jam'iyyar game da shugabanci, har hakan ya kai ga tana gaban kotu. Da a ce za a yi zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a watan Fabrairun baɗi, kuna tuna cewa ko wannan jam'iyyar za ta samu tsayar da 'yan takara? Ko MRC mara wakilai ma a majalisu ba a hana ta tsayawa takara ba. Sa'an nan kuma babban nauyi ne yake kan gwamnati wurin shirya zaɓuɓɓuka huɗu a jere nan gaba shekara 2. Furucin da ɗan majalisa Adamu Kufit ya yi watsi da shi kenan, inda yake cewa.
Le Cameroun est capable d'organiser ces élections. Les pays africains moins nantis que le Cameroun ont réussi à organiser les élections générales.
Ya ce hakika Kamaru za ta iya shirya waɗannan zaɓuɓɓukan, domin akwai wasu ƙasashen Afirka da ƙarfin tattalin arzikinsu bai kai na Kamaru ba, amma kuma sun shirya zaɓuɓɓuka na gama gari.
On ne peut pas faire comme si les élections sont une surprise. Il n'y a aucun motif, sauf celle de la gouvernance et
Kada mutane su dinga nuna kamar waɗannan zaɓuɓɓukan sun zo sun cin musu ne, hakan kuma ya ba su mamaki. Ya zanto kenan zaɓuɓɓuka huɗu ne suke tafe nan gaba a Kamaru, akwai na shugaban ƙasa, na kansalolin larduna, haɗi da na 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi daga shekara mai zuwa zuwa shekara ta 2026. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta rufe kasuwar Oja Oba da ke Ile Epo saboda abin da ta bayyana a matsayin rashin tsafta. A cewar kwamishinan muhalli na jihar Legas Tokunbo Wahab, an rufe kasuwar ne tun a ranar Lahadin da ta gabata. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu 'Yan Leman.
Yanzu haka kasuwar za ta ci gaba da kasancewa a rufe har zuwa lokacin da 'yan kasuwar za su gyara ko tsaftace ta baki ɗaya. Rufe kasuwar dai na zuwa bayan koke-koken jama'a, musamman kasuwar Ojaoba da ke Ilepo, inda nan take rundunar haɗin gwiwa ta ba sani ba sabo a Lagos, wacce ta ƙunshi hukumar sa ido da kwashe shara wato Loma da sauran jami'an gwamnatin jihar Lagos da dai sauransu. Na tambayi Alhaji Ado Dan Sudu, ɗaya daga cikin shugabannin kasuwannin 'yan gwari da ke a birnin Lagos kuma jigo cikin shugabannin al'ummar arewacin Najeriya, game da abin da suke yi domin tabbatar da irin haka bai sake faruwa da kasuwanninsu ba.
Yana da kyau ita kanta gwamnati na farko dai ta ringa ba da ainihin warning, ko kuma ta ringa kiran su 'yan kasuwa tana musu gargaɗi da tilasta su su yi waɗansu abubuwa kafin a ainihin ɗauki wannan mataki. Saboda wannan mataki an ɗauke shi ne ranar Lahadi kwatsam ba tare da kowa ma ya sani ba. Domin rufe kasuwa ba shine ainihin abin da zai kawo mana ci gaba ba, illa a ringa takurawa. To amma saboda mutane su samu sauƙin wahalhalu, sassauci na halin da ake ciki da ainihin halin rayuwa. Domin yanzu waɗansu da yawa ma ba su san yadda za su je su sau kayan abinci ba ko kayan masarufi, nan ne kawai suka sani kuma nan ne yake kusa da su. Kuma muna kira da gwamnati ta yi wa Allah ta turo.
Kwayar cuta da typhoid da ciwon daji da sauransu. Wannan mataki dai shine na baya-bayan nan a ƙoƙarin da gwamnatin jihar Lagos ta yi na bunƙasa tsaftar kasuwanni a faɗin jihar sakamakon bullar cutar kwalara a jihar da ke kudu maso yammacin Najeriya. Gwamnatin dai ta sha yin kira ga mazauna jihar da su bi ka'idojin tsaftar muhalli, bisa la'akari da yadda cututtuka masu nasaba da gurbataccen abinci da kuma na sha bisa la'akari da yadda cututtuka masu nasaba da gurbataccen abinci da kuma na sha ke ƙara zama babbar barazana ga lafiyar mutane. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Pakistan ta ce an kashe 'yan ƙasar ta huɗu a wani harin bindiga da aka kai masallacin 'yan Shi'a da ke birnin Muscat na Oman. Kasar Oman da ke yankin Gulf na cikin ƙasashen da ake yi wa kallon mafi kwanciyar hankali da tsaro a Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar ta ce wasu 'yan ƙasar Pakistan 30 na daga cikin waɗanda suka jikkata a lamarin da ta bayyana a matsayin mummunan harin ta'addanci da aka kai kan masallacin Imam Ali, inda ta kara da cewa an yi nasarar kawar da maharan. Wani bidiyo ya nuna yadda jama'a da suka taru a ranar jajiberin Ashura ke neman mafaka a cikin harabar masallacin yayin da ake jin karar harbe-harbe. Rundunar 'yan sandan ƙasar Oman ta fitar da takaitacciyar sanarwa a cikin dare, tana mai cewa jami'an su sun samu rahoton harbe-harben da aka yi a kusa da wani masallaci a yankin Alwadil Akbar, inda aka kashe mutane huɗu. Sanarwar ba ta yi wani bayani game da maharan ko waɗanda abin ya shafa ba, babu kuma wani ƙarin bayani kan dalilan da suka janyo harin. Jakadan Pakistan a Oman, Imran Ali, ya faɗa a cikin wani bidiyo cewa.
Shiryenmu ba kamar yadda aka saba a daidai wannan lokacin saboda wasu dalilai. Amma za mu dawo da shirye-shiryen namu da zarar komi ya daidaita. Kada ku manta, za ku iya sauraron mu a yaushe a adireshinmu na intanet a bbchausa.com.
Labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta babban labarin da muka wallafa ɗazu da ke cewa abin da sabar dokar sarakuna masu daraja ta biyu a Kano ta kunsa. Akwai shafinmu na kai tsaye da ke cewa ambaliya ta kashe akalla mutum 40 a Afghanistan. Akwai mai ke janyo tankiya tsakanin malamai da matasa a arewacin Najeriya da ma wasu ƙarin labarai duka za ku samu. Har ma da hotuna da bidiyo. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana, sai Daniel Ochai da ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba, a huta lafiya.